Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Samira ta faɗa tana dan darawa, "Ki bar ni da ita kawai sista, koyaushe ma ta sanki da take kiran ki da sista. Oho, ha ha ha, ai ina ga na fi ka alaka da ita ma. Kai ke awa kenan? Idan baki sani ba bari ki sani, Samira. Samira kanwata ce ta jiki. Oho dai, ni kuma ai surukata za ta zama." Arisa ta faɗa ƙasa ƙasa. "Me kika ce?" "A'a, ban ce komai ba," ta faɗa tana dariya tare da mayar da kallonta kan Samira da ke bin su da kallo tana murmushi. Arisa ta ce, "Ina wuni anti Samira, ya ƙarfin jikin? Har kun dawo kenan?" "Lafiya alhamdulillah. Daga ina kenan?" "Daga wurin da kika ce yayana zai dinga raka kullum mana, kuna zagaye gari har ki ji sauƙi. Ai jiya ina jin komai lokacin da kike faɗa masa." Samira ta zaro ido tana murmushi, ita san ta manta ma wallahi. "Lallai kam Arisa, ai wasa nake masa fa. Haba, sai ka ce wata mara hankali, taimakon da ya yi min ma ai ya wadata. Kawai jiyan na faɗa ne da wasa." "Allah sarki," Arisa ta faɗa, san bata ji daɗi ba, ta so a ce da gaske Samira take yi, tunda har yayanta ya yarda, wataƙila ai daga nan abin da take mafarki tsakanin yayan nata da Samira ɗin ya tabbata gaskiya. Sai dai ya ta iya, dole ta ƙyale zancen tunda Samira ɗin ya tabbata gaskiya ne. Sai dai ta yaya ta iya, dole ta ƙyale zancen tunda Samira ta ce wasa take yi. Hira suka ci gaba da yi su ukun, Altaf da Arisa sai kuma Samira, da jifa jifa take sako musu baki a zancen nasu domin hankalinta ya fi karkata akan wayarta da take hannunta tana sarrafa ta. Suna nan zaune can sai ga Kairiya ita da wata kyakkyawar mata gefenta sun shigo suna taɓa hira. "Barista Aisha ko?" Arisa ta tambaya Altaf da yake zaune kujerar da take kusa da nata. Ƙasa ƙasa ta yi masa tambayar. "Eh, ita ce, a ina kika santa?" Ya tambaye ta lokacin da su barista Aisha din suke gaisawa da Samira har suke tambayar jikin nata. Dama ita suka zo dubawa, da yake barista Aisha da Kairiya ƙawaye ne sosai, domin sanadin ƙawancen nasu ne har Kairiya take zuwa wurin Aisha din har Allah ya haɗa ta da Kanal Nubait suka fara soyayya kafin daga bisani suka yi aure. Kawai a TV take ganin ta idan muna kallon labarai. Gaskiya kyakkyawa ce sosai kuma tana da kyan zuciya, domin ita ɗin barista ce mai gaskiya akan aikinta, mutuniyar kirki. Altaf ya murmusa cike da alfahari, shi ma kansa kyawawan halayen barista Aisha suna matuƙar burge shi, babu ruwanta, ba ta da girman kai, ga kirki, kowa nata ne. Yana shirin magana ya ji muryar Kariya tana faɗin, "Altaf ɗan lelen Hajiya Fulani, dama kai ne a nan kenan? Wannan cutie ɗin kuma wace ce? Ko dai ita ce Arisa ɗin taka da kake bani labari?" Ta faɗa lokacin da suka zauna gefen Samira da take kan tirisita, gaba ɗaya suka zuba masa ido. Arisa kuwa ta yi ƙasa da kanta cike da kunya ya ce, "Ina wuni, fatan na same ku lafiya." "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ke ce Arisa ɗin da gaske kenan? Finally dai yau mun haɗu." Suka amsa mata da murmushi. Barista Aisha ɗin ce ta ci gaba da faɗin hakan. Arisa dai murmushi take yi bata ce komai ba. So saƙeya Altaf yayi, "Ita ce Arisa da nake gaya muku ɗin fa, fatan dai matar tawa tubi ta yi muku." Gaba ɗaya murmushi suka yi cike da farin ciki. "Wow, masha Allah, ai kuwa ga ta cutie ita kamar diyar Larabawa, tabarakallah, gaskiya ta yi 100%. Yawa anti barista, na gode sosai. Sai saura ke, shin Arisa ta yi miki ko kuwa?" Ya faɗa ba tare da ya kalli Arisa ba. Ta saki baki tana bin sa da kallon mamaki, ba sai mamayar mai da hankalinsa kan Kairiya da yayi. "Kai kai kai, ai Arisa ɗin nan ita ce ƙarshe in dai wurin haɗuwa ne fa. Kyau komai yayi daidai kuma ga.
Ga dukkan alamu za ta yi biyayya. Gaba ɗaya suka saka dariya jin abin da Kairiya ta ce, har da Arisa sai da ta murmusa. Yawa sister, ke ma godiya nake. Mira, saura ke. Yayi maganar yana mayar da hankalinsa kan Samira. Ikon Allah, wai ita anti Samira har sunaye nawa gare ta ne? Arisa ta faɗa a ranta. A fili kuwa ta mayar da kallonta kan Samira ɗin domin jin menene abin da za ta ce. Gaskiya kun dace sosai, na taya ku murna da ka sami wannan kyakkyawar matsayin matarka to be, ina muku fatan alkhairi. Arisa ta kuma zaro ido cike da kaduwa da jin abin da Samira ita ma ta faɗa. Ita fa ta fara shiga confusion fa, wai menene abin da Altaf yake nufi ne? Ta tambayi kanta, sai dai kafin ta gama lalubo amsar da za ta ba kanta, ta tsinkayi muryarsa. Da sauri ta dube shi, sai ta ga baya saman sofa da yake kai. Ta yi saurin kallon wurin da ta juyo muryarsa, ta kuma zaro ido tana miƙewa tsaye da sauri ganin Altaf tsugunne saman gwiwoyinsa ya yi kneel down kamar mai neman gafara. Ko kafin ta gama tantance abin da take gani, ta ji muryar shi yana faɗin. Arisa, ki yi haƙuri da na kasa sanar da ke sirrin da ke zuciyata sai yanzu a wannan lokacin. Arisa, ina matuƙar ƙaunarki, na bayyana miki hakan ne a gaban mutanen da na fi shaƙuwa da su, ba wai don yaudara a gare ki ba. Kuma ba zan tilasta sai kin so ni ba. Please Arisa, are you willing to marry me? Hannu ta kai cike da mamaki tana toshe baki domin ba ta yi tunanin hakan ba sam. Kasa ce da shi komai ta yi, sai idanu da ta zuba masa suna kallon tsakiyar idanun juna, yayin da mutanen falon suke bin su da kallo suna jiran amsar Arisa, har Hamra da ta turo Amra a keke suka shigo wurin babu wanda ya lura da su. Altaf, kai ne mutum na farko da yake kula da ni da damuwata bayan yayana, kai ne kake tare da ni kowane irin hali nake ciki, farin ciki ko damuwa. Ko da yaushe burinka shine ka ganni cikin farin ciki ina walwala kamar kowa, baka taɓa kyamata ba. Ni kuwa Altaf, menene abin da zan yi bayan damƙa ma zuciyata? Tabbas kai ɗin namiji ne da ka dace da rayuwata, kuma nake fata ka zama miji na gari gare ni, sannan uba na gari ga yaran da za mu haifa. Sai dai abu ɗaya Altaf, kamar yadda ka sani rayuwata akwai bambanci da kalar taka rayuwar. Ka san wace ce ni a halin yanzu, ka kuma san tarihi na. Tabbas kai ɗin na musamman ne, ina ƙaunar ka nima. Ta faɗa yayin da ta kai left hand nata tana share wasu siraran hawaye da suka zubo mata, yayin da right ɗin ta tuni ta miƙa masa. Aikuwa ya zira mata wani ring na diamond mai matuƙar tsada da kyau na gasken gaske a hannunta. Gaba ɗaya falon tafi ya ɗauka, tafi rap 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 cike da burgewa, abin kamar irin a series film ɗin nan ya kasance. Wow, very amazing Altaf da budurwa, no wonder kake kakkaucewa Hanifa, ashe akwai sarauniyar zuciyarka. Hamra ta faɗa lokacin da suka ƙarasa wurin da yake Hanifa ɗin ƙawarta ce ta nuna tana son Altaf, shi kuma ya ƙi bata fuska har ta haƙura. Kyakkyawa kuwa, sannu da ƙoƙarin sace mana zuciyar ɗan uwa, ko da yaushe ba shi da aiki sai labarin ki. Finally dai yau ga mu mun haɗu. Ƙasa Arisa ta yi da kanta cike da kunya ba tare da ta ce komai ba tana murmushi, domin kuwa ranar yau jinta take yi ta musamman a rayuwarta, ranar da Altaf ya bayyana mata soyayyarsa gare ta. Kad dai a takura a surukata, ehe, ki ji da wannan kusa da ni ma domin Hamra ta cika takura. Kairiya ta faɗa tana dariya, su ma gaba ɗaya dariya suka saka, barin ma Altaf washe baki yayi kamar gonar auduga. Hira suka fara ci gaba da yi da Arisa ta ƙi sakin jikinta kamar farko, sai can Altaf ya raka ta ta koma gida, dan ma gidan nasu babu nisa da masarautar. Amra Fof ta yi shi'umin murmushi ganin ummin nata ta yi picking call da ta yi mata tun bayan fitowarta daga harabar airport ɗin lokacin da jirgin su ya sauka. Ta kunna wayarta da ke kashe, sannan ta canja layi zuwa na ƙasar, dama already tana da shi. Hello ya kike? Ina fatan kun tashi lafiya. Dama na kira ne na faɗa miki cewa ina New York yanzu haka, saboda haka kar ku ɓata lokaci wurin nema na, tunda kina faɗa min gaskiya akan wurin da masoyi na yake, shi yasa na yi gaban kaina na taho. Sannan sanin kanki ne ban san ko ina ba. Ki turo min da address na gidan Uncle Ali Taj ta message, sannan please ki turo min kuɗaɗe domin hannuna sun yi kaɗan, ba za su ishe ni ba. Bye, ta faɗa tare da katse kiran, bata bari ta ce komai ba. Ta ɓangaren Dr. Adna kuwa a zabure ta miƙe tsaye cike da tashin hankali, gefe guda na zuciyarta na ta farfasa akan wannan rashin tarbiyya na Ambra. Kasa faɗin komai ta yi har Ambra ta katse kiran, kawai sai ta bi wayan da kallo baki sake. Lafiya kuwa? Menene ya faru lokaci guda kika sauya haka kamar wata wacce bata cikin hayyacinta? Ta juya tana kallon mijin nata da ya yi mata tambayar. Menene ma bai faru ba? Prof, yanzu rashin tarbiyyar Ambra har ya kai ta tafi zuwa wata Ƙasar ba tare da mun sani ba, kuma har ta kira ni tana bani umarni kamar wata 'yar cikinta. Shiru yayi cike da ɓacin rai na abin da Ambra ɗin ta yi gaba ɗaya. Yarinyar tasu ta sauya daga halayen ta tun dawowarta daga karatu. Ka yi shiru baka ce komai ba, ta faɗa tana fashe masa da kuka. Da sauri ya janyo ta zuwa jikinsa yana lallashi ya ce, ki yi haƙuri kin ji, Ambra bata kyauta ba, sai dai ta ja ma kanta wannan mahaukaciyar zuciyar tata da take tunzura ta tana waɗannan abubuwa. Lallai zan ɗauki mummunan hukunci a kanta kuma ba zai ma kowa daɗi ba, domin kuwa muddin ina numfashi da raina ba zan taɓa bari Ambra ta auri Taufan ba, ko da kuwa shine ya ce yana son ta, balle kuma bana tunanin hakan. Aure a tsakanin Ambra da Taufan babu har abada, domin ba su dace da juna ba kwata-kwata. A fusace kuma a zafafe ya ƙara shi maganar, domin kuwa yau Ambra ta kai shi bango. Ambra kuwa taxi ta tara sannan ta shiga. Ba a jima ba message ya shigo wayar ta, tana dubawa ta ga address ne na Ummu nata, ta tura mata. Ta yi murmushin gefen baki, "Um kenan, wato kina ta jamar rai, a tunaninki zan tsaya bayan irin wannan marmarin son ganin Taufan da nake yi na masa wani irin makahon tsantsar so da bana jin kira?" Nan ta karanta address ɗin. Fitowa ta yi daga taxi ɗin, da yake ba kuɗi ne a hannunta ba yasa ta yi wa mai taxi ɗin transfer. Janye butterfly sunglasses da ke idanunta ta yi tana karewa wani makekin gida mai masifar kyau da take tsaye gabansa kallo. Ko ba a faɗa ba ta san nan ne gidan su uncle ɗin nata nan yake. Ta sauke ajiyar zuciya daidai lokacin da wasu mahaukatan tsala-tsalan motoci na alfarma masu masifar kyau da tsada suka fito guda shida a jere daga cikin gidan bayan an wangale makekin gate ɗin. Ta bi motocin da kallo, ko kafin ta yi wani yunkuri gaba ɗaya motocin suka tsaya da alama umarnin hakan aka basu. Mota ta uku ce ƙirar Bentley Mulsanne white color. Ɗaya daga cikin securities ɗin ya ƙarasa ya buɗe ta a hankali, kafafuwansa da ke sanye cikin wasu tsadaddun takalma wall baƙaƙe ne da safa ita ma baƙa daga ciki ya zuro su, kafin daga bisani gangar jikinsa gaba ɗaya ya biyo baya. Dogo kyakkyawan gaske matashin dattijo mai kamala da cikar haiba ga kwarjini, yana sanye cikin dakakken suit maroon kala. Sakin baki Ambra ta tana kallon sa kafin daga bisani ta ƙarasa wurinsa da sauri tare da hugging ɗinsa cike da farin ciki ta ce, "Uncle Taj." Ya bubbuga bayanta a hankali yana sakin ƙayataccen murmushi da shi kansa ya manta rabansa da yayi. "Ambra, menene abin da ya kawo ki nan New York babu sanarwa? Sannan ita ma Dr. Adna ɗin bata faɗa min ba?" Yayi mata tambayar lokacin da suke zaune a katafaren falo na gidan da kai tsaye za a iya kiransa da aljannar daula na duniya. Bayan awanni 2 da zuwanta ne kenan zuwa yanzu har ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar English gown maroon mai adon stones, ta saka hular gown ɗin. Gabanta ne ya faɗi jin irin tambayar da ya yi mata, sanin wane ne shi da kuma halinsa na rashin son wasa ne, ba wai kuma dan ba shi da kirki ba, yasa ta saita kanta ta ce, "Dama surprising naku na so na yi, shi yasa ka ganni ba tare da sanarwa ba. Amma Uncle Taj, ina Arisa da yaya Taufan ɗin suke ne? Naga tunda na zo ban gansu ba." Ta ƙarashe maganar tana ɗan dube-dube a falon, tunaninta ko za ta gansu, yayin da ya shiru yana binta da kallon cike da nazari. A can Jos Najeriya kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah na, waccan kalar rayuwa ce da rashin tsoron Allah yayi yawa cikin ta. Wayyo ni Khadijatu, amma dai Sulami sun cuce ni cuta ta har abada. Kusan kuka sosai maman sa Akila take, kanta har ciwo yake cike da tashin hankali tun lokacin da Zara ta gama bata labarin dukkanin abin da ta ci Inna Lami tana faɗawa Akila. Ita ma Zara kukan take ta yi da ta sanin faɗawa maman su Akila gaskiya da ta yi, ganin yadda take kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Lallashinta take yi sosai tare da ban baki, sai dai da alama kamar hankalinta ba a jikinta yake ba. Wani irin tausayin yar nata Akila ne ya farma zuciyarta lokaci guda. Ta ɓangaren Hajiya Umma kuwa, a ranar da dare bayan ta koma gida ta sama mijinta Alhaji Nawaz da maganar, bayan ɗan lokaci ɗaya ya ɗauka yana tunani, ta samu da ƙyar ta shawo kansa ya amince. Ai kuwa cike da farin ciki ta shiga yi masa godiya. Washe gari wuraren ƙarfe 12 na rana tsadaddiyar motar ta ƙirar Hyundai black color ta yi fakin a bakin ƙofar gidan da maman sa Akila take aure. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fito daga motar tana baza ƙamshi, sanye cikin wata tsadadden lace white color mai ratsi-ratsin gold da kuma adon stones. Ta yafa mayafin hannunta a riƙe da tsadaddiyar jakarta. Idan ka kalle ta ka rantse ba ta fi shekara 35 ba. Tsabar yadda hutu da jin daɗi ya samu muhalli a jikinta. Da sallama ta shiga gidan maman sa Akila da Tima da suke zaune saman tabarma suna gyara shinkafa da Zara. Zama gefen su ta yi suna ɗan taɓa hira, duk da yadda maman sa Akila ɗin take jinta kamar ba ta da lafiya tun bayan faɗa mata maganar da ya yi matuƙar tasar mata da hankali da Zara ta yi a jiya. A halin yanzu burinta bai wuce ganin ɗiyarta.
Aƙila ta dawo gare ta ba, sannan kuma su fara nema mata maganin da zai karya baƙin asirin da ke tare da ita. Amsa suka yi a tare suna mimmiƙewa tsaye cike da mamakin ganin Hajiya Umma, matar da kafin a ganta sai an yanki tiket. Maraba lale lale marhabin, sannin ki da zuwa Hajiya Umma ce, fatan kin ƙaraso lafiya. Maman su Aƙila ta faɗa a lokacin da Hajiya Umma ta ƙarasa ta zauna saman tabarmar bayan ta amsa gaisuwar da su Tima da Zara ta tare su a gidan suka yi mata. Sannan suka gaisa da maman su Aƙila, nan dai take faɗa mata magana mai mahimmanci ta zo jin haka ya sa maman su Aƙila ta ce musu su shiga daga cikin ɗaki. To babu musu, Hajiya Umma ta amince, suka shiga ciki suka bar su Tima suna ci gaba da gyaran shinkafar da suke yi. Zan iya ganin lafiyar kafar taki? Ya faɗa yana juyo da kallonsa a gare ta. Da sauri ta yi gefe ta kafar nata, gaban ne da ke faɗuwa, ta zaro ido ta ce, a'a wallahi ka bar shi kawai, ai da sauƙi ma dakta ya ce ba dai jimawa ba zaki warke. Zuba mata ido yayi yana kallonta ba tare da ya ce komai ba, domin shi ɗin ba mutum ne mai yawan surutu ba. Ita ma ta fara fahimtar haka, ta murmusa tana tuna haɗuwar bazata da suka yi ɗazu da ita da Tima da take taimaka mata suna tafiya cikin garin. Sun yo ta bakin ruwa ne ta hango shi zaune saman wata doguwar kujera irin ta bakin ruwan nan. Maganar da yayi ne bayan ya miƙe ya dakatar da ita daga duniyar tunanin da ta fara lulawa. Zan wuce gida, na san yanzu haka Arisa tana jira na. Miƙewa ta yi tana riƙe sandar crutches ɗinta ta ce, tom shikenan mu tafi tare, dama kaga Tima da muke tare ta tafi gida. Bai ce da ita komai ba ya fara takawa har ta yi murmushi da sauri ta bi bayansa tana faɗin, sorry ka jira ni mana, baka ga irin tafiyar tawa ba, sai dai a ba a sannu. Jerawa suka yi suna tafiyar babu in bare jin shirin yayi yawa ne, kuma a yadda ta fara fahimtar ɗabi'unsa ba maganar zai yi ba yasa ta yi gyaran murya tana faɗin, wai kai baka magana ne, menene nake yi yanzu? Shi ma ya tambaye ta. Ai ina nufin baka da hayaniya, I like it, za mu iya zama abokai, ai ko da yake ma mun riga mun zama, sai dai har yanzu baka faɗa min sunanka ba, ni kuma na faɗa maka nawa. Taufan Ali it's my name and I don't like to be friend. Samira ta kuma murmusawa, wai ita fa wallahi muryarsa daɗi take mata, shi isa take ta makalkale masa da son sai mata hira. Wow, nice name and nice to meet you Mr. Gentle Hamson, but menene dalilin ka da yasa baka sha'awar mu zama abokai? Oh, sunan nawa kenan Gentle Hanson? Yayi mata tambayar yana kawar da tambayar da ita ta yi masa. Eh mana, gani na yi da hakan ka dace. Ita ma ta bashi amsa a gajarci. Tafiya suka ci gaba a hankali, Samira tana jansa da fira, wasu ya bata amsa wasu ya share ta, sai dai bakinta ya ki shiru kamar wacce dama can surutun ya dame ta ne. Duk inda suka wuce sai an bi su da kallo, da yake bakin ruwan gefen gari ne, shi yasa akwai yar tafiya kaɗan kafin ka ƙaraso zuwa gidan Sarki Muhammad Ra'is. Tima silent fof da hanzari ta aje butar hannunta bayan fitowarta daga ban ɗaki da ta shiga. Hanyar fita daga gidan ta nufa, sai dai muryar mamansu da ta ji tana kiranta ne yasa ta juyo tana amsawa. Ke ina zaki tafi haka? Na'am mama, wurin Anti Samira zan koma, na san tana jira na. Kuma mama wai sai ka ce ni din yar fari ce da ba kya son kirana da Tima sai dai ke. Ita kuma Anti Aƙila da take yar fari sai ki kira ta da ita. Tima ta faɗa tana kwaɓe fuska. Oh oh, ni Khadijatu wannan Samira ai ko ƙanwata ce. Ƙarshe kenan aikin ki kenan Samira, ina kika fito Samira, ina zaki Samira? Tima ta yi dariya, wato dai mama ba za ki kula ni da magana ta ta ƙarshe ba kenan ko? Ke ki kiyaye ni fa, maza ki je gidan Alhaji Sale gurin ita ki ce da ita ta zo gobe, ina son ganin ta kin ji, kuma ban ce ki daɗe ba. Tom mama, bari na shiga ɗaki na canza hijabi tukunna na tafi. Tima ta amsa tana shiga ɗakin su ta sauya hijab sannan ta fito. Ungo wannan ki hau abin hawa ki yi sauri ki dawo. Karɓar kuɗin da mama take miƙa mata ta yi, Tima za ta yi magana Zara ta shigo gidan da sallama ɗauke a bakinta. Wa alaiki salam, oyoyo oyoyo anti Zara, gwara da Allah ya sa kika zo, kin ga sai mu tafi tare ma. Tima ta faɗa a cike da murna. Ina kenan za mu fita tare? Zara ta tambaya bayan sun gaisa da mama. Mama ce ta aike ni gidan kawu Sale wurin anti Akila, please mu je ki kira ka ni. Tom shikenan mu je. Zara ta amsa. Sallama suka yi wa mama sannan suka fita. Ba su daɗe da fita ba suka tare mai a daidaita a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya kai su can unguwar. Allah ya sa ma tana gidan dai. Tima ta faɗa daidai lokacin da suke ƙoƙarin shigo cikin gidan bata ƙarasa ba ta ci karo da mutum, tana ɗagowa suka haɗa ido da Bello. Ya zuba mata jajayen idanunsa, gabanta ne ya faɗi amma ta daure ta ce, la yaya Bello kai ne ashe kana nan? Ta faɗa tana kallon sa. Tima kike ko ƙanwar Akila? Ya tambaye ta da sauri ta amsa masa da faɗin, eh ni ce. Oho to sanninki, ya faɗa yana rabawa ta gefenta ya fice. Ita kuwa ta bi shi da kallo tana murmushi. Ke Tima menene kuma haka, kar dai a ce son wannan mutumin kike? Zara ta tambaya tana zaro ido. A'a kam ni ma har yanzu ban tabbatar ba, sai dai abin da na sani shine kawai yana matuƙar burge ni. Lallai Tima.
Na lura kin fara zarewa fa yanzu, ko akai aka ɗaura miki Bello ai babu abin da zaki da shi. Zara ta faɗa cike da takaici sanin ko wane ne Bello da ta yi. Anti Zara kenan, ki sani shi so baya ji baya gani, amma fa ni ba cewa na yi ina son sa ba, kawai burge ni yake. Cap, Allah ya kyauta to. Amma wallahi Tima, duk da cewa shi ɗin ɗan uwa ne a wurina, bana miki sha'awar auren sa. Haba mana ke dai anti Zara, in bar magana nan tunda har na ce ba son sa nake ba, shikenan magana ta ƙare. Oho dai ke kika sani. Zara ta faɗa cike da takaicin Tima ɗin. Suna shiga cikin gidan. A baba, kai ne a garin yau, yaushe ka dawo kenan? Ai kuwa yanzu muka haɗu da mutuniyar taka, Bello ya faɗa a lokacin da ya ƙarasa majalisar su na samari irin ta marasa aikin yi. Kai dai bari kawai baba, gani na yi ƙurar ta lafa tun da har sarki bai neme ni ba, na taɓa jikarsa da na yi shi yasa na dawo, amma wace ce mutuniyar tawa? Dariya Bello yana dafa sila ɗin ya ce, matsoracin kaya, ai ba sarki zaka ji tsoro ba a halin yanzu, aƙila ce, domin kuwa ka san ba za ta ƙyale ka ba na abin da ka yi mata. Sannan Zara nake nufi mana, mutuniyar taka. Ya mutsa bakar fuskar sa yayi yana faɗin, baba ƙyale ni zancen wannan Zara domin ta fi ƙarfi na, so na yi na ɗan kwashi rabona sai da na gano ba 'yar duniya ba ce, shi yasa na fita harkarta. Hazel, kamar akwai abin da yake damun ki ko? Arisa ta faɗa tana kallon Hazel da ta yi shiru kamar mai tunani. Suna tsaye ne a ƙofar gidan su Hazel. Arisa ta kawo mata ziyara da yake yanzu ba school suke zuwa ba, shi yasa haɗuwar take musu matuƙar wuya, gashi sun saba da juna. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade